Har yanzu babu soyayya ta a ranka? Tsura mata idanu yayi yana ganin yadda duk ta shagwaɓe masa kamar ƙaramar yarinya. A hankali ya ƙara shigar da ita cikin jikinsa yana wani samun nutsuwa. Nutsuwa na shigarsa cikin wata kamilalliyar muryarsa mai matuƙar daɗi da kwantar da hankali ya ce, "Da Jalaluddin da dukkan abin da ya mallaka naki ne, Mrs. Jalaluddin, bare kuma wata zuciya. Ni ƙauna nake ba son ki ba. Don't mind me. Kin ji?" Baki ta tura gaba tana lumshe idanunta wanda suke cike da bacci da gajiya ta ce, "To ai baka ce I love you ba." Gira ya ɗaga mata yana lumshe idanunsa just like she did ya ce, "To a special place nake faɗa. Kina ganin nan sai ihu kowa masifa na cinsa." Zamewa ta yi daga cikinsa za ta fara buga ƙafa da birgima. Da sauri ya ɗauke ta tare da yin sama da ita ya ce, "Miyindima Nairana, I love you Hauwa'u Jalaluddin Tunde Muhammad Jalal loves you Nana. Abu Malik na son ki. Zakin Ummu Aiman na ƙaunar ki. Ƙaunar ɗan gidan Mami never end. I promise to protect you till my last breath. I promise to stand by you. Ina son ki. Ki daina tunani, okay?" Wani irin kalan numfashi ta yi tana rungume sa sosai kafin a hankali ta zame daga jikinsa tana riƙe ciki. A can cikin bukkar kuwa Arɗo na shiga ya fara zarya a ciki. Da sauri kuma ya je ya zaro fefar da yake ɓoyewa tsayin shekaru masu yawa. A hankali ya fara bin rubutun da kallo kamar haka: Ban san ko ina raye ba, ban sani ba ko bana raye. Na yi tunanin yin wannan rubutun ne saboda halin rayuwa da kuma yadda ake ta kaiwa rugar mu hari. Gaba ɗaya naggen da suke saura mallakin yarinyata ne. Dukkan yawan naggen nan mallakin Julde Maiɗo. A duk sanda ta girma wannan wasiƙar nata ne. Amma a yanzu na baka riƙon wannan wasiƙar, ɗan uwana Modibbo. Ajiyar zuciya ya sauke bayan ya gama karantawa. Gaba ɗaya tunaninsa ya tsaya. Jin kansa na juya masa ne ya nemi waje ya kwanta. Kwanciyar ke da wahala bacci ya ɗauke sa. A cikin baccinsa ya fara ganin wani abu mai kama da reflection. A hankali wata mata mai tsarin halitta ta zo gabansa ta tsaya. Tana ɗauke da yaro sai murmushi take masa. Kama ta yayi tare da yin kissing nata ya shafa kan yaron. Kana ya mata addu'a. Juna suka tsaya suna kallo kamar ba za su rabu ba. Can kuma ya shiga mota, yana shiga motar tafiya suka yi mai nisa, yana tafe yana waya. Idanunsa na cika da hawaye. Bayan ya gama wayar ne kuma kamar daga sama suka ci karo da wata ƙatuwar mota. Gefe guda kuma ga wata ƙaramar mota.
Nan da nan duka motocin suka haɗe suka bugi juna.
Murfin motar da yake ciki ne ya buɗe ya fito da sauri tare da nausawa cikin daji. Yana tafe kansa ya daki wata ƙatuwar bishiya kafin a hankali ya faɗi ya gangara can yana zuwa kansa ya ƙara dukan wani ƙaton dutse. Nan take ya saki ƙara numfashinsa ya ɗauke. Kamar a lokacin abin yake faruwa haka ya tashi yana sakin salati. Gumi duk ya wanke sa. Wayarsu ce ta fara ƙara. Da sauri ya ɗauka yana cewa, "Okay sir." Fitowa ya da sauri, ganin hakan ya sa sauran 'yan rugar suka nufi inda yake, banda Jan Wuro da ke kallon Hadima Zubaida. A hankali ita ma take kallonsa. Cikin umarni Arɗo ya ce, "Yanzu oga zai sauka, ɗaukan wannan mutumin wanda aka amshe sa a madadin matarsa. Ina Barkiɗo, Lamiɗo?" Girgiza kai Lamiɗo ya yi alamar bai sani ba. Julde kam tuni ta gigice. Ta riƙe Abu Malik sosai ta fashe da kuka tana girgiza masa kanta. Queen Ayola kuwa tana kusa da Sharifuddin da ke cikin wani mugun hali. An ɗaure masa wajen saboda babu wani hospital. Queen Romana tana zaune har lokacin hawaye take tana kallon Ardo, yayin da Hadima Zubaida take kusa da su. Mai babban ɗaki da Bola, Adams da Shakiru da Junaid suna tsaye, haka masu Otum da Agba Akin. Kamar daga sama suka fara jin saukar jirgin sama. A hankali duk suka ɗaga kansu har jirgin ya gama sauka. Ƙofar jirgin ta buɗe, gaba ɗaya suka zara idanu ganin malamin masarauta ya fito cikin wata kalar shiga wacce ba su san sa da ita ba. Fuskarsa a haɗe ya shiga saukowa. Mamaki duk ya hana su magana. Queen Romana sam bata yi mamaki ba. Kallon Arɗo yayi ya ce, "Ina aikin namu?"
Shiru kawai Arɗo yayi yana kallon mutumin wanda aka ce shine oga. To shi kuma waye ogan nasa da yake cewa Hajiya muna kan jira, ga kuɗin ku nan? A hankali Arɗo ya sauke ajiyar zuciya kafin kuma ya juya suka haɗa idanu da Abu Malik. Da sauri Abu Malik ya ɗauke idonsa saboda wani irin kwarjini da Arɗo ya masa a cikin idanunsa a karo na biyu. Jikin Arɗo a sanyaye ya ce, "Gashi can," ya faɗa yana nuna Abu Malik. Miƙewa Abu Malik yayi yana gyara tsayuwarsa. Da sauri Julde ta miƙe tana faɗin, "No, no, don't leave me. Kada ka je, ka bari na je." Wani kallo ya yi mata ya ce, "Ni idan na je ko kashe ni akai ni ɗaya ne, ke kuma bayan rayuwarki akwai na jini na a jikinki, ko cikin jikinki ya fi rayuwata muhimmanci, bare kuma ke." Kuka ta sanya masa ta ce, "A'a, kada ka je don Allah, ka bari mu je tare, ba zan jure rashin ka ba. Na kasa bacci, na kasa cin komai na sati guda. Yaya kake tunanin rayuwata za ta kasance idan aka ce babu kai gaba ɗaya?" Daga saman jirgin suka ji wata murya ta ce, "Wow, sai ku tafi lahira lokaci ɗaya. Soyayyar ta fi daɗi a can." A wannan karan hatta Sharafuddin da ke kwance sai da ya zabura da ganin wacce take magana. Salima ce take saukowa daga stairs ɗin jirgin cikin wata haɗaɗɗiyar shiga, fuskar ta babu walwala, ta faɗa sosai. Da sauri malamin masarauta ya ce, "Hajiya, ai zan ƙarasa komai, ba sai kin fito ba." Wani irin yatsuna fuska ta yi, a hankali ta ƙarasa saukowa. Queen Ayola ce ta kasa jurewa ta ce, "Salima." Wani irin murmushi ta yi ta ce, "Yes, mom," ta faɗa tana ɗan yamutsa fuska. Kallon kowa ta yi na wajen kafin ta ce, "Ban so fitowa ba, na ga dai ya dace daga ƙarshe na bayyana muku kaina. Tun lokacin da na fahimci cewa ni ɗin agola ce a cikin masarauta, na fara shirin yadda zan samu komai na dukiyar masarauta. Na san za ku yi mamaki, amma tunanina duk ya shallake naku. Ni ce na ɗauke Queen Romana." Da sauri Adam sai kalli Queen Romana, sai kuma ya janye idanunsa. Jin ta ce, "Ni kuma na kashe Umma Aiman lokacin da na fahimci cewa ita ce uwar Abu Malik ba Queen Romana ba. Sun raina min hankali, sun juyar min da tunani. Wannan dalilin yasa na kawar da ita, amma a zahiri ba ita ne niyyar kashewa ba. Abu Malik na so kashewa. Na san cewa Umma Aiman ita take shirya masa abinci. Wannan dalilin yasa tana fita na sa Hadima Akin ta zuba mata gubar da take kashe mutum a lokacin a cikin abincin da ta haɗa wa Abu Malik. Na yi rashin sa'a, domin a lokacin tuni ta kai wa zaki abincinsa wanda aka zuba maganin shine wanda za ta ci. Hakan yasa tana zuwa ta fara cin abincin. Na shiga tashin hankali sosai lokacin da na ji tana faɗin SKK. Wannan harafin sun tsaya min a rai sosai, amma da na tuna cewa kalmar S za ta iya ɗaukan Sharafuddin, za ta ɗauki Shakiru, sai abin bai ɗaga min hankali ba. Ni ce kuma na ɗauke dukkan wata dukiyar da ke cikin alifin. Kuma alhamdulillah yanzu komai nawa ya cika, duk da cewa yanzu zanen taswira kawai ya rage min. Da komai akwatin nan su ga zahiri. Maganar gubar da na zuba a cikin abincin kuma har Queen Romana ta ci, ban so al'amarin ya tsaya ba. Amma shigowar Julde cikin masarauta ya ruguza min komai ma na rayuwa. Wani abun idan zan yi sai na kasa, tana zuwa cikin bacci na muyi ta faɗa da ita sosai. Malamin masarauta ne ya kawo akwatin. Wani irin murmushi Hadima Zubaida ta yi ita da Julde, domin sun san cewa wannan ba ita ce akwatin ba. Murmushi Queen Romana ta yi kafin ta ce, "A ina kika san Arɗo?" Malamin alifin ne ya ce, "Wannan ni zaki tambaya." Gyara tsayuwa yayi ya ce, "Mun je wata riga yin ƙwacen shanu, bayan mun dawo a hanya kawai na ci karo da shi kwance cikin jini. Kallo guda ne masa na san wane ne shi, domin rayuwata kakaf a masarauta ta fara. Sosai ne mamakin ganinsa, domin a lokacin tuni an shaida mutuwarsa. Ɗaukansa na kana na koma rugar. A lokacin na samu gawar wanda muka kashe, da yawa daga ciki akwai ta Arɗon rugar. Kai tsaye na ɗauke su su biyun na nufi asibiti da su. Tashin farko aka ce ya samu juyewar ƙwaƙwalwarsa, ma'ana ya losing memory ɗinsa, ya manta komai da komai na rayuwarsa na baya, yayin da kuma Arɗon rugar ya mutu. A wannan lokacin wani tunani ya zo kaina ta yadda zan samu jagora a cikin Fulani ba tare da wani tashin hankali ba.
Komai na ce za a yi min a wannan lokacin za a yi min. Sai kawai na kwashe su na yi ƙasar waje da su. Na nemi a sauya wa King Muhammad Jalal fuskarsa ta koma irin ta Arɗo sak. A nan manyan likitocin suka ce min har safarar tunanin Arɗo za a iya yi zuwa cikin ƙwaƙwalwar King Muhammad Jalal. Sannan a hankali zai mance komai ya fara abubuwa irin na Arɗo. Cikin sauri na amince aka sauya fuska aka yi masa safarar tunani. Na sha wahala sosai idan ya fara tunaninsa na baya ya ta kiran Jalaluddin "my queen. I don't understand anything da yake faɗa." Idan kuma tunaninsa ya fara dawowa na Arɗo sai ya juye zuwa Fullanci. Ya ta magana akan cewa duk shanunsa an kashe. Ragowar na hannun Maido ne ya rage mai. A haka na mai da shi rugar. Sosai mutanen rugar suka ji daɗi. Daga nan ban ƙara waiwayarsu ba. Sai bayan wasu shekaru ina zuwa na ga rugar babu kowa. A haka na samu labarin sun koma Gini da zama. A can na samu labarin birnin Ɓera lokacin da Salima take faɗa min cewa tana da tabbacin Jalaluddin ba ɗan King Tunde Muhammad Jalal ba ne. Ya sa na fara sauya shiri akan tura Jalaluddin birnin Ɓera domin ya haɗu da mayu su cinye sa. A wannan lokacin ban yi tunanin cewa Jalaluddin zai haɗu da Arɗo ba, sai gashi ya dawo tare da 'yar gidan Hadima Zubaida. Da wani irin sauri Julde da Hadima Zubaida suka kalli juna. Janwura kan mamaki yayi kafin malamin masarauta ya ce, "Kina tunanin ban san me nake ba ko? Bayan kin cillar da yarinyar ki cikin kogi, ke kuma an harbe ki. Bayan duk sun tafi, na dawo wajen na duba yarinya ban same ta ba. Har zan tafi sai na ga kina motsi. Da sauri na ɗauke ki zuwa asibiti aka yi miki aiki. Kai tsaye na kai ki cikin Alifin akan sabuwar hadima. Cikin sa'a kuma Late King Tunde Muhammad Jalal ya mayar da ke amintacciyar hadimarsa. Na so na janye tunaninki domin kina yi min aiki, sai na kasa saboda tsarin da ke jikinki. Sosai na fahimci akwai abin da kike ɓoyewa, sai ban fahimci komai ba. Dole na rabu da ke. Wannan yarinyar kuma bayan na je rugar Mahinjo na ga yarinyar hannun wata tsohuwa. A nan wani Modibbo yake shaida min cewa 'yar gidan Maiɗo ce. Ya tsince ta a ruwa dalilin daɗewar da ta yi a ruwa kuma idanunta sun samu matsala. Har wasiyar da mahaifinta ya bayar ya nuna min. Ni kuma na samu Arɗo na faɗa masa akan duk yadda za a yi ya ga bayan Modibbo sannan ya ɗauke wasiyar daga wajensa."
Wani irin daɗi ne ya ziyarci zuciyar Hadima Zubaida ta ce, "Tun kallon farko da na yi wa Julde, na san tabbas ita ɗin ɗiyata ce. Alhamdulillah." Kuka ne ya ƙwace wa Julde ta faɗa jikin Abu Malik tana kuka. Queen Romana ce ta ce, "Kamar yadda wasu suka sani wasu ba su sani ba, ni dai ban haifi Jalaluddin ba, ban kuma haifi Khaliluddin ba. Adam shi ne ɗana wanda na haifa da cikina. Ina tare da Ummu Aiman tun ina budurwa, inda na kasance kuma ƙwarƙwara ga King Muhammad Jalal. Ranar da aka ce ya rasu, ranar ta same ni, ni da mai babban ɗaki take faɗa min cewa zan zama madadinta na koma Queen Romana madadin ƙwarƙwara. Shiru na yi domin bana jin zan iya wannan aikin, amma da ta ce akan rayuwar Jalaluddin ne sai na kasa yi mata musu. A wannan lokacin daman Tunde ba a ƙasar yake da zama ba, shi da matarsa Queen Ayola. Hakan ya sa tun a can aka haɗa plan da shi cewa idan ya zo zan zama Queen Romana, amma dai a ɓoye ni ɗin zan zama ƙwarƙwararsa kamar yadda nake ƙwarƙwarar Muhammad Jalal. A zahiri kuma Ummu Aiman ita ce ƙwarƙwarar. An yi haka ne kuma saboda fahimtar cewa akwai munafukai. Aka sauya komai na masarauta. A wannan lokacin ma har da Otum da Agba Akin aka shirya. Amma da yake su ma butulu ne suka fara cin dunduniyarmu. Duk da cewa babu wanda suka faɗawa. Lokacin Jalaluddin yana ƙarami, ni kuma ina tare da Adams ya ɗan fara wayo, saboda shi ma ɗan King Muhammad Jalal ne. Amma kasancewar ni ƙwarƙwara ce ya sa ba shi da ikon gadar sarauta. Lokacin da Late King Tunde Muhammad Jalal ya dawo masarauta, aka ba shi sarauta, ya fara bincike akan komai. Lokacin yaransa biyu, Shakiru, Sharifuddin. Bayan Queen Ayola ta haife su, sai suka samu matsala ta fita ta auri wani. A nan ta haifi Salima. Mutumin ya mutu sai aka mayar da aurensu da Tunde Muhammad Jalal. Komai Ummu Aiman
Ke yi wa Jalaluddin, yayin da ni kuma aka sanya min idanu, domin tunanin kowa ni matar King Tunde Muhammad Jalal ce, saboda ya faɗa wa Kurramana yana da mata a Najeriya da yara biyu, Adams da Jalaluddin. An sha kawo min hari za a kashe ni, kowa yana zaton ni ce uwar Jalaluddin, amma rashin sani duk yasa suke haka. Asalin mahaifiyar Jalaluddin ita ce Ummu Aiman. Soyayya mai zafi ce tsakanin Ummu Aiman da Abu Malik, wanda duk mai hankali idan ya duba ya san cewa ba iya shaƙuwa ba ce, zallar so da ƙauna ne na jini a cikin kowannensu. Kwanci tashi, tafiya te tafiya, tafiya te nisa, Ummu Aiman ta fahimci tana da ciki. Ashe tun baya akwai cikin, amma kwanciya yayi. Sai na rufe aka ce Ummu Aiman babu lafiya, a bata hutu. Da yake kowa ba son ta yake ba, saboda tsananin girmamawar da King Tunde Muhammad Jalal yake mata. A haka ciki ya tsufa, tana haihuwa aka ba wa Hadima Zubaida renon yaron mai suna Khaliluddin. Bayan suna shi ma aka zana masa taswira a alifin. Ban san wanda ya sace ni ba, saboda kullum fuska a rufe ake zuwar min. Da ni da Ummu Aiman muka je aka cire wa Abu Malik sha'awarsa, ya zamana baya son kowace mace. Dalilin dukan da aka yi masa kuma ya samu matsala wanda yanzu alhamdulillah ya dawo daidai. Shiru kowa yayi yana tunani, yayin da Salima kuma ta ce, "Ƙarasa aikinka." Gyara tsayuwa malamin yayi ya ce, "Babu abin da zan maka, kawai taswirar jikinka muke son ɗauka." Wani irin mugun kallo Abu Malik ya wa malamin ya ce, "Idan kana da ƙarfi ka zo ka ɗauka." Murmushi Salima ta yi ta ce, "Haka ka ce?" Wani banzan kallo ya yi mata, don shi a tsarin shi baya sanya mata, musamman da ya ji wai ita ce ta kashe masa mama ɗinsa. "Shoot him," malamin ya faɗa yana ba wa Arɗo bindiga cikin ba da umarni. Amsa Arɗo ya yi yana nuna Abu Malik da bindiga, kafin kuma da sauri ya ɗora bindigar akan malamin ya ce, "Muhammad Jalal my name, not Arɗo. Na dawo hankalina yau ɗin nan bayan komai da ya dawo cikin bacci na. Idan taswira kake so, ga ta har biyu, zaɓi wacce kake so." Da sauri Julde ta zare rigar jikin Cucu, cikin sauri Arɗo ya zare rigarsa. Nan take zanen taswira ya bayyana a ƙirjin kowannensu. Da wani irin sauri Salimat ta yi baya.